فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana, ranar Talata, daren Laraba, 25 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 25 ga watan uku miladiya shekara 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dacewa cikin dukkan ababen da muke yi na ibada, musamman waɗannan kwanaki 10 masu tsada. Allah ta'ala ya datar da mu baki ɗaya mu samu wannan dare na Lailatul Qadr, kuma Allah ta'ala ya amsa ma kowa buƙatunsa na alkhairi duniya da lahira. Har yanzu muna dai roƙo ga 'yan uwa musulmi da su sa malaminmu, jigonmu a wannan majalisi, Dr. Idris Abdulaziz Hafizahullah, cikin addu'o'insu na Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da shi da dukkanin sauran marasa lafiya. Muna cikin Suratu Yunus. Jiya an tsaya a aya ta 4 cikin wannan sura mai alfarma mai albarka. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 5. Sai dai tun wancan kwanaki 3 da suka wuce akwai wasu takardu da aka bayar, ce nake tambayoyi ne, to amma sai naga kamar ko neman shawari ne. Wannan dai bayan ya yi sallama yake cewa shi ɗalibin ilimi ne mai ƙoƙarin neman ilimi, ilimin addini. Ya ce yana neman shawari ne akan wani mataki zai bi. Yana ganin ya kama matakin, daman tun da ya ce shi ɗalibin ilimi ne, matakin kenan mutum ya fara karatun. Da zaran ya fara karatun, duk matsayin mu ɗaya da kai, ba mu da bambanci. In dai mutum na son rabauta, to dole kawai ya kama neman ilimi, musamman kuma ilimin addinin musulunci, domin shi ne yake sama da kowane ilimi. Kuma duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni na ka nemi ilimi, za ka samu yana magana kan ilimin addinin musulunci. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Kaga ya ce ka sani, ka nemi sani, ka nemi ilimi cewa ba wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. To kawai abin da za a yi wasiya da shi shine lokacin da kake neman ilimi sai ka sanya tsoron Allah a ciki. Ya zama da za ka nemi ilimin ne don Allah, ba don kai alfahari ko don kai gori ko don ka muzanta ko wani abu makamancin haka ba. To idan ka sa Allah a cikin neman iliminka, Allah sai ya baka ilimin. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, shi kuma Allah sai sanar da ku. Da haka mabuɗin duk wani neman ilimi tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ka sa ikhlasi, ka tsarkake niyyanka. Da zaran ka tsarkake niyya, kawai ka faɗa. In ka faɗa, Sai ka ɗauko wasiya da malamai suke faɗi wanda za su zamanto kamar ƙawa ne ga iliminka. Ala lan tanala ilma illa bi sittatin, cewa ba za ka samu ilimi ba ya zamanto mai amfani a gare ka, ingantaccen ilimi, sai ka samu abubuwa shida. Na bakwai ɗin shine muka faɗa, na farkon su shine kyakkyawan niyya. Suka ce dole ka samu zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa tulu zamani. Cewa bayan ka samu tsarkin niyya, to sai ka samu abu na biyu, zaka'un, ya zama kana da kwanya kwakwalwan da za ka nemi ilimin da shi. Domin akwai wanda yake son neman ilimi, amma kuma Allah da ya halicce shi bai ba shi fahimtar karatu ba. To wannan sai ya nemi abin da ya fi dacewa da irin yanayin halittarsa. In ka shiga fagen neman ilimi musamman na addini, kaga kamar baka fahimta, shi ba a bari. Haka da ka ci gaba da bugawa. Shi daman sharɗin neman ilimin addini ba cewa aka yi in kaga baka fahimta ka bari ba, a'a. Neman ilimin rayuwa shine idan ka shiga wannan fagen kaga baka ganewa, ka duba wani fage wanda kake ganewa sai ka nema a wajen, ba a ɓata lokaci. Amma shi addini ko kana ganewa ko baka ganewa, ibada kake yi. Wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce sharɗin sai kana ganewa ba, kawai in ka kama tafarkin neman ilimi, wannan hanya da ka hau na neman ilimi, Allah zai yassare ma ya koma maka hanyar shiga aljanna. Kaga ba ce kana ganewa ko baka ganewa ba. Tunda an samu wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Fatiha ma ba iya karantawa, aka ga masa addu'a kuma da ita yake sallah. Kenan neman ilimin addini ka samu, in Allah ya taimake kana da kwanya. Sai abu na biyu, lokacin da Allah ya baka zuciya da ƙwaƙwalwa da za su taimaka maka wajen ɗaukan karatu, sai kuma ka samu kwaɗayin karatun, hirsun. Ya zama kana da kwaɗayi, ya zama na duk lokacin da aka ce ilimi to kai abin da kake nema kenan. Kada ka fifita barci akan ilimi, kada ka fifita wani abun duniya akan ilimi. Domin mai wayo ya san cewa da barcin da kuɗin ilimin yakan kawo masu dukansu. Sai mutum ya yaudaru sai ya ta barci ba ilimi, to dole ka tashi wata rana. Ba kai saka yi barci yayin da kake so ba in baka da ilimi. Hakanan in baka da ilimi ba za ka samu kuɗi ba, amma in Allah ya taimake ka kai ilimin, to sakamakon ilimin da ka yi za ka iya samun hutu ka yi barci, za ka iya samun kuɗi ka yi hidindimunka. Sai ka samu kuɗin da kake nema in Allah ta'ala ya baka ilimi.
To amma sai ka samu kwaɗayi, ya zama kana kwaɗayin ilimin. Bayan kana kwaɗayi, to ka san fa sunansa ilimi kenan, kishiyan jahilci ne. To sai an yi haƙuri. Yanda jahili zai zo ya maka abu ka yi haƙuri, to shi kuma ilimin da zai baka dama ka yi haƙurin, shi ma ya kai haƙuri wajen neman sa. Shine wasu ibarun kenan. Ka haƙurƙurtar da kanka, ka koya ma kanka haƙuri, za ka samu wahalhalu. Abinci ne wani lokaci ba za ka samu ka ci yadda kake so ba, ba za ka samu ka yi barci isasshe ba, ba ka da kuɗin da za ka siyo kaza kaza, irin wannan abubuwa ka yi ta haƙuri. Wani lokaci ka je ma wajen karatun malami ya ce bai da lokaci, duk ka yi haƙuri. Ko kuma ka zo ka ce kana so a baka karatun da yawa, ya ce a'a, kaɗan za a baka, duk ka yi haƙuri. Ka ɗauki wanda abin da malamin ya baka shawari. Sai kuma wa bulgha, sai ka samu guziri. Lokacin da zaka tafi neman ilimi ko zaka nemi ilimi, ya zama kana da guziri wanda zai taimaka maka wajen neman ilimi. Sai ka samu malami, wa ishadu ustazin, malamin da zai dinga koyar da kai karatun. Kada ka zamanto malamin kanka kullum kawai kai zaka dinga ɗaukar littattafai kana koyar da kanka. Wannan ba abin da zaka fahimta, sai dai kawai ka ƙara ma kanka jahilci. Don wasu rubutun jahilci baya sa ka fahimce su, sai dai ka sake ɓata kai irin na Tomal Hakim. Shi ba malami ya samu ba, ya ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa habbatu sauda shifa'un min kulli da. Habbatu sauda waraka ne daga dukkan cuta. To maimakon ya karanta da habba, tunda ba ɗigo ba ne, sai ya ce hayyatu, sai sa ya'un wajen ba'un, wajen habba alba sai mai da shiya, sai ya ce hayyatu sauda, bakar macijiya. Maimakon ƙwayan habbatu sauda, ko kuma maimakon itaciyar habbatu sauda ko tsaba ko man habbatu sauda, sai ya koma bakar macijiya. Shifa'un min kulli da, cuta ne, waraka ne ga dukkan cuta. Kaga kuwa in gaje ka ci bakar macijiya, sai dai Allah ya kiyaye. Bai zama ka samu malami da ya dinga koyar da kai. In an ce malami, wanda aƙalla zai koyar da kai ilimi. In har matakinka alifin ba'un ne, to ka samu wanda zai koyar da kai alifin ba'un. Ba lallai ka je ka samu babban malami ba. Ka fara da ƙasa, wanda ya riga ka shiga fagen karatu, lallai hala yana da wasu ilimuka da baka da su, je ka same shi ka koyi nasan. Idan ka iya nasan, to sai ka ƙara gaba. Kuma a lokacin da ka iya nasan, ba certificate ka samu na cewa kuma wai yanzu ka zo daidai da shi ba, a'a, har abada ai ya maka nisa, ya maka nisa har abada. Dole ka girma shi kuma ka ɗauke shi a matsayin malamin ka ma na farko. Duk wanda zai karantar da kai bayan ka iya haɗa baƙi, bai kai muhimmancin wanda ya karantar da kai haɗa baƙi ba. Duk wanda zai karantar da kai bayan ka iya haɗa jumla a boko, bai kai muhimmancin wanda ya karantar da kai ABCD ba. Shi yasa wani ya taɓa faɗin wani tunani, ni sai na ga cewa kamar tunaninsa haka ne. Yace inda shi ne yake da tsari na biyan wanda suke karantar da almajirai, ya ce da shi kuɗin da zai bayar wa mai karantar da 'yan kindergarten da nursery, ya ce ya fi yawa sama da mai karantar da primary. Yace saboda a nan ne wahalan da ƙuncin yake. Yace duk wanda zai iya karantar da yaron da bai san komai ba, baba baba ne, abokin baba baba ne, maƙiyin baba ma baba ne a wajensa, ya ce ka iya karantar da shi. Kuma shi kawai bai san uzuri ba, in ka masa abu kawai ba wani uzuri ko haƙuri, zai yi kuka ne, zai yi kaza da sauransu, amma ka iya maneji ka karantar da shi, ce wannan ya fi buƙatan a bashi kuɗi mai yawa sama da wanda zai karantar da kai a firamare. Na firamare ya fi yawa sama da wanda zai karantar da kai secondary school. Hakanan na wannan mataki kuɗinsa ya fi yawa na wanda zai karantar da kai a jami'a.
Sai dai ba laifi ba ne a samar da allowances shi kuma wanda zai iya bambance wani abu. Amma dai salary kam wanda zai karantar da yaro lokacin da yake shan mama shi fi buƙatan kuɗi. Da haka ake yi da ba za ga ana gudu ma ɓangaren karantar ana tafiya sama-sama ba. A ce wanda zai karantar da yaro a naziri za a ba shi naira 500,000 misali a wata. Wanda zai karantar da ɗan primary school a ba shi naira 400,000, ɗan secondary 300,000, ɗan tertiary institution 200,000. Amma dai allowances saboda jimawa a aiki saboda kaza wannan ya ɗan shi ma wannan abin sai ga ana ba ma ilimin daga basic ɗin ana ba shi muhimmanci. Amma in baka gama shan wahala ka karantar da yaro reno, ka yi renonsa an ɗauki naira 25,000 ko 30 an baka ko 40. Wani kuma bayan ka girma wanda yana ganin ma kaman kai sa'ansa ne, kai kuma zan ɗauki 100,000 ko 150 an bashi. Wani kuma wanda sauran karatun ma kusan kawai dan kada a ce baka je lakta ba ne, wasu abubuwan ma hala kai za ka iya ma gano su, ka shiga library ka yi research, shi kuma da bashi 300,000 ko 400 ko 500. Allah ya taimake mu. Ba cewa muke wanda suka yi tsarin ba su iya ba, sai dai ka san kowa da irin tunaninsa, wai wahala ake dubawa. Da haka sai ka samu malami. Na shida, wa tsulu zamani, ka ɗau dogon lokaci ka yi haƙuri kana zuwa makaranta. Kada kawai daga yau kana zuwa ka ce kana so ka gama littafin a yau. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ba a taɓa yin haka ba. Ko Annabi sallama shekara 23 aka yi ana masa wahayi. Ƙwaƙwalwarsa da zuciyarka duk sun fi naka. Ƙwaƙwalwarsa ta fi taka kyau, zuciyarsa ta fi taka kyau. Domin shi zuciyarsa sanda aka cire dattin da ke cikinta ma, ba za ta karɓi wani abu ma in ba daidai ba. Amma shekara 23 aka yi. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Aka ce kai haƙuri, kada ka dinga gaggawa, bi abun a hankali. To kawai ka ɗauki kai ma dogon lokaci kana karatun. Kada ka damu da wai yau yau kake so ka yi, yau yau ka iya, babu. Kai tayi kawai, kai tayi kawai. Wannan shine ta ɓangaren shawari. Allah ta'ala ya sa mu abun nan. Sai takarda ta biyun kuma, to duk dai rubutun he dai ko a hankali. Shi kuma yana ganin kamar malam tun da na fara zuwa majalisin nan na fahimci sunna sosai. Mu ɗin ma haka ne. Ba mu taɓa fahimtar sunna ba sai da muka fara zuwa majalisin nan. In dai wai sosai ne. Wallahi tallahi sai a nan majalisin. Kuma in ka zo nan ɗin da ka fahimci sunnan sosai. Yawwa, Allah ya saka mu shi mai majalisin da alkhairi. Yace sai da ya fara zuwa nan ya fahimci sunna sosai, sai dai kuma daga wannan lokacin na fara samun jarabawa. Eh, dama haka ne. Shi ma mai majalisin har yanzu yana cikin jarabawa. Kai ma ba za ka bar jarabawa ba sai ka mutu. Yace daga lokacin ya fara samun jarabawa tsakanina da iyayena. Yace wannan babban jarabawa ne. Wajen tsangwama na idan na yi ƙoƙarin fahimtar da su sunna da na koya a wannan majalisi, sai su ƙi karɓa. Har wani lokaci ma suke ce ni ɗan zafin kai ne, ko ɗan Malam Idris, ko ina ɗaukan ra'ayin malami. Wani lokaci ma ko laifi na yi sai su ce malam ne yake koyar da mu, da dai sauransu. To malam, ya ya kamata na yi? Haƙuri. In dai Annabi Ibrahim haka yi haƙuri da babansa, to kai ma ka yi haƙuri da babanka haka. Kuma har dai gama bai ce babansa Allah ya isa ko Allah ya tsine maka ba. Cewa ma yayi sa'astaghfiru laka rabbi. Ko? Yawwa. Da san zan yi maka gafaran Ubangiji. Kai ma duk abin da ba mahaifinka da mahaifinka za su maka na tsangwama, ci gaba da musu biyayya ka kuma ci gaba da roƙa musu Allah. Kada wata kalma ta muzantawa ta fito daga bakinka. Yawwa, in ma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Lokacin da ka tashi ka same su dukan su biyu ko ɗaya daga cikin sinadarai, to.
In aka samu saɓani, kada ka ce musu tir, kada ka musu tsawa, ka musu magana na karamci. Wannan shi dai nuna cewa lalle ka fahimci sunnan da kyau. Domin wanda ya fahimci sunna baya faɗa da iyayensa, baya zagin iyayensa, baya musu rashin kunya. Kawai a gu ɗaya ne kawai ake raba gari idan suka ce lallai sai dai ka bar sunnan. Wannan kuma mai sunnan ya fi su, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ɗin ma suna neman cetonsa ne. Kaga kenan ba za a ɗauki maganar su a bar tasa ba, tare kuma da girmamawa da ka yi. Duk yanda za a yi, ko dukanka da su yi, bayan sun gama dukanka, ka ba su haƙuri, ka ci gaba da roƙa musu Allah ya sa su fahimci abin da ka fahimta. Ai kai ɗin ma ba wayanka ba ne. Yawwa, yanda ba wayanka ba ne, su ɗin ma ya ka roƙa musu Allah su fahimta. Ba mamaki in sun fahimta da wannan faɗan duk zai wuce. Yawwa, kada ka gajiya, kai ta haƙuri. Shi malam baya koyar da kai ka je ka sa wa iyaye duk wani abu da za su faɗa. Wannan sunna ce ta waɗanda suke ba su fahimci abun ba. Duk wanda ya hau wani tafarki na shari'a haka da a ce masa a can ne aka koya maka. Amma kai ka san a nan ake karantar da karatun, ba wai ana kulle mutum a ɗaki ba ne a koya masa wani abu daban. Yawwa, a nan ɗin ne dai kuma a speaker ake yi. In suka je suka bibiya, da su fahimci cewa ba a koyar da rashin kunya ɗin. Hasali ma ana koyar da biyayya ne. Yawwa, biyayya ake koyarwa. Za ka sai kai ta haƙuri, Allah ta'ala ya baka juriya, ya baka ƙarin fahimtar sunna, su kuma Allah ya sa su fahimta. Ina ganin wannan shine gwargwadon abin da dai gaskiya zan iya abin nan kenan. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ilaihi marji'ukum jami'an. Wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilus salihati bil qist. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Bayan wata aya wacce take kamar shimfiɗi ga wannan ta gabaci wannan, inda Allah yake cewa inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Allah yake cewa lallai Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwanaki shida, sa'an nan ya daidaita akan al'arshi, yana kuma tadabburi, bi ma'ana yana jujjuya al'amura, bi ma'ana yana sarrafa al'amura. Duk wani abin ko shi yake ɗaukan nauyi. Na ce tadabburi ba tadabburi nake nufi ba, bi ma'ana tadbiri ko yawwa, shi yake jujjuya al'amuran ku. Ma min shafi'in illa min ba'di izni, babu wani mai ceto da zai yi ceto in ba bayan izinin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana ba za a yi ceto ba sai da izinin Allah. Zalikumullahu rabbukum fa'budu, wannan dai shine Ubangijinku, bauta masa. Afala tadhakkarun, ashe ba za ku wa'aztu ba. Wannan aya ta gaya mana matsayin Allah subhanahu wa ta'ala, ta fara da asma'u wa sifat na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbakum Allah, lallai Ubangijinku shine Allah. Kaga yanzu an gaya mana daga cikin sunayensa akwai Allahu. Yawwa. Sai kuma ta gaya mana, bayan an gaya mana tauhidi na asma wa sifat, sai kuma a gaya mana tauhidi na me?
na rububiyya, shine allazi khalaqa as-samawati wal ard, shi ya halicci sammai da ƙasa. Wannan rububiyya ce ta Allah subhanahu wata'ala. Sai ka yarda cewa Allah shi yayi halitta kafin ka zamanto musulmin ƙwarai, tare da cewar a wannan bigiran ba bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaquluna Allah. Ko kuma wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su waye sammai da ƙasai da ma rana da wata, za su ce maka Allah ne. To haka musulmi ma ka tambaye shi waye yi su, zai ce ma Allah ne. To amma inda ake samun bambancin shine da Allah ce fa'buduhunna, to ku bauta masa. In dai har kun yadda yana da sunaye Allahunna, kuma kuka yadda shi ya sammai da ƙasai, to fa'buduhu, ku bauta masa. Sai su ce sun yadda Allah ne, sun yadda shi ya halitta, amma kuma ba za su bauta masa ba. Kaga an sha bamban kenan. To kaga wannan aya ta zo da al-asma wa sifat da rububiyya da kuma tauhidul uluhiyya. Yake nuna maka cewa a lokacin da ka yadda da sunayen Allah, ka yadda da Allah subhanahu wataala shi ya halitta, ka bauta masa, to ka ɗau wa'azi kenan. Kai ne kake da fahimta, kai ne mai ɗaukan wa'azi mai kuma aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar ma annabinsa na ayoyin Alƙur'ani. To wannan aya tana gaya maka idan har ka yi imani da haka, to ilaihi marji'ukum jami'an. Tunda har ka yadda yana da sunaye, ka yadda shi ya halitta, kuma ka yadda zaka bauta masa, to kenan ka sani ilaihi marji'ukum jami'an, gare shi ne makomarku gabaki ɗaya take. Za a koma ga Allah subhanahu wata'ala gabaki ɗaya. Allah nan dai da ka yadda shi ya sammai da ƙasai, to makomar a wajensa take, gare shi za a koma. Kuma wa'adallahi haqqan, alƙawari ne na Allah na gaskiya, alƙawari ne, alƙawarin gaskiya, babu yaudara, babu ƙarya a ciki, cewa dole sai an koma gare shi. Wallahi al'azim kowa sai ya koma gare shi. Babu wanda za a ce wai shi yau ya fake bai koma ga Allah ba, ko ka yarda ko baka yarda ba sai ka koma ga Allah. Alƙawari ne. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, ba zai taɓa saba alƙawari ba. Kawai abin da zaka yi, ka yadda ka kuma yi tanadi. Yawwa, ka yadda zaka koma ga Allah, eh, to ba a komawa ga Allah hannu empty, dole sai ka riƙe wani abu. Wallahi al'azim sai ka riƙe wani abu. Kuma abun nan shine kawai tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine guzurin mai tsoron Allah. Wattaquni ya ulil albab. Masu hankali ku kiyaye dokokina. Mai hankali ne fa duk ya san wannan. Wallahi wanda kaga baya ƙoƙarin tanadi na guzuri dan gamuwa da Allah gobe, wallahi wannan bai san me yake yi ba. Wallahi bai san me yake yi ba. Wallahi ba mutum ɗaya da za a ba shi dama a ce wai sai ya gama abin da zai kafin ya mutu, babu shi. In ka cire annabawan Allah, kuma su ma annabawan ba ana ba su fa wai dan da su zaɓa ba ne, a'a, wallahi ba haka ba ne. A ce annabi ya ce Allah ya bani zaɓi tsakanin ko in mutu ko kuma in ci gaba da rayuwa. Sai ka ji ya ce na hena zahin zaɓi mutuwa. Ko Annabi Musa abin da ya faru kenan. Mala'ikan ɗaukar rai ya shigo gidansa babu izini, da yake mai kishi ne akan iyalinsa, ya ɗaga hannu ya yi mari, ido ya fita. Shi mala'ika ya koma wajen Ubangiji mai tsarki, ya mayar mai da idonsa, ya ce ka dawo ka gaya masa in dai har ba mutuwa baya son mutuwa yanzu, to a ba shi dama ya ɗauki hannunsa in kisan ta inganta, Ya ɗauki hannunsa ya manna jikin sa, gwargwadon abin da tafin hannunsa ya rufe na gashin saniya, to kowane guda ɗaya a ɗauke shi a matsayin shekara kusan 100 misali. Kowane gashi ɗaya a ɗauke shi guda ɗaya shekara 100, ya yi rayuwa yadda yake so. Ya ce amma in sun to sai Annabi Musa ya tambaya ce to in kuma na yi wannan ɗari ɗari sau adadin gashin saniya nan daga ƙarshe fa sai mai ce sai mutuwa. Ya ce a to ba amfanin zama, a ɗauki raina kawai. Kawai aka ɗauki ransa. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaika ya gaya masa ka yi rayuwa yadda kake so, amma fa ƙarshe akwai mutuwa. Yawwa, ya ce Ubangiji na ya bani zaɓi tsakanin mutuwa da kuma ci gaba da rayuwa, sai na zaɓi mutuwa. To dole sai an mutu, kuma in an mutu nan wajen su za a koma. Amma wallahi wanda zai koma wajen Allah ya ji daɗin komawa shine wanda ya guzuri. Allah ya ba mu ikon yin guzuri. Allah subhanahu wata'ala ya ce alƙawari ne da Allah ya yi, kuma alƙawari ne na gaskiya. Innahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Domin shi Allah shi yake faran halitta bayan ta ƙare kuma ya sake dawo da ita. Shi yake fara ƙagan halitta ya halicci halitta, sa'annan kuma ya sake dawo da halittan a karo na biyu. Me yasa zai dawo da halittan a karo na biyu? Liyajziyal ladhina amanu wa amilus salihati bil qist. Don ya sakan kama waɗanda suka yi imani suka kuma yi aiki nagari da adalci. Ya musu sakayya sakayya na adalci. Allah baya zalunci. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah ba zai zalunci kowa ba. Kuma dama ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Na haramta ma kaina zalunci. To don haka Allah baya zalunci, bai taɓa yi ba, ba kuma zai yi ba. Ana dai gaya mana ne, wallahi soyayya ce daga Allah. Abin ma ba yi yanzu ai. Soyayya ce daga Allah yake gaya mana cewa kamar yadda ya ƙagi halitta ya farar da ita, to bayan ta gama iya abin da ya ɗiba mata na kwanaki za ta mutu. Shi yasa ba a kawo maka mutuwan ba, sai aka maka me? Komawa. Kawai kenan an gaya maka mutuwa kawai. Yawa, thumma yu'iduhu, sai kuma ya sake dawo da halittar. Dan yayi sakayya ma wanda suka yi imani suka kuma yi aiki na gari. Allah ya sa mu mutu muna masu imani. Allah ya ba mu ikon yin ayyuka na gari. Wallazina kafaru, amma Allah ya ce su kan wanda suka kafirce, lahum sharabun min hamimin, su kan suna da abun sha na tafashashen ruwa, wa azabun alim, da kuma mai azaba mai radadi, bima kanu yakfurun, sakamakon abin da suka yi na kafirci. Allah kada ka zarbe mu da kafirci bayan imani. Wallahi babu asara kamar a ce yanda zuciyarka ta ɗanɗani zaƙin imani kuma a ce wai kafirci ne zai zo ya maye mata. Wallahi babban asara ne. Wallahi babban asara ne. Kamar a ce ka zo ka sa zuma ne a bakinka sai kuma ka zo ka sha maɗaci. Kaga babu daɗi. To, wannan ayoyi ko ma a ce wannan aya, Allah yana so ne mu fahimci shi wane ne. Ilaihi, sai ya fara da ilaihi marji'ukum jami'an. Yanzu an gaya maka har an mutu kenan fa, ko ba haka ba ne? Zuwa gare shi ne makomanku take gabaki ɗayanku, mutane da aljanu. Mutane da aljanu, wannan iko ne da Allah yake da shi. Wancan yana wancan garin, wancan na wancan ƙasan, amma akwai rana ɗaya da duk za ta haɗa mu. In baka taɓa ganin aljani ba nan za ka gan shi. In baka taɓa ganin mala'ika ba nan za ka gan shi. Akwai wasu halittu da kai baka taɓa ganin su ba, sun zama extinct, yanzu babu su, amma za ka gan su a ranar. Sai ka gan su. Komai da ka sani in dai ya taɓa zama, to Allah ya ce za a tattaro shi, zai tsaya a gabansa. Kaga ƙarshen mulki kenan. Shi yasa wannan rana rana ce da talaka da mai kuɗi da mai mulki da mai biyayya duk ya kamata su ji tsoronta. A ce ka koma ga Allah, ka je tsakaninka da Allah akwai tsama, Akwai matsala. Na'am. Allah yake cewa gare shi za mu koma ga baki ɗaya mu, kuma alƙawari Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka. Marji'ukum shine ai almuradu bil marji ai ar-ruju'u ilayhi subhanahu, gare shi za a koma. Za a koma ga Allah nan imma bil maut aw bil ba'thi aw bi kulli wahidin minhuma. Imma Allah yana gaya mana cewa za a koma gare shi ta hanyar mu mutu, ko kuma za mu koma gare shi ta hanyar za a tada mu a gabansa, ko kuma duka biyu. Ko da mu mutu gabaki ɗaya. Shi yasa Allah ke cewa in ta ɓangaren mutuwa ne, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Jazakumullahu khairan. Allah ke cewa wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wata ranan da za a maida ku a cikin ta zuwa ga Allah. Sa'an nan kuma thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Sai kuma a cika ma kowane rai abin da ta tsururuta ta aikata. Wahum la yuzlamun, kuma ba za a zalunce su ba. Ba zalunci. Duk abin da kai shi zaka gani. Allah baya zalunci. To Allah ya ce a ji tsoron wannan ranan, kaga kenan ta hanyar mutuwa. Yawwa. In kuma ta hanyar tayarwa ne, ayoyin suna da yawa. Na'am.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Jazakumullahu khairan. Allah yake cewa wa nufikha fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho. Fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Wanda suke rayuwa a cikin sammai da ƙasai duk za su faɗi su mutu. Sai dai kawai wanda Allah ya toge, wanda bai sa da su mutu a wannan busan ba. Thumma nufikha fihi ukhra. To sai a sake kuma busa a cikin ƙahon a karo na biyu. Fa idahum qiyamun yanzurun. To sai ga duk wanda suka mutum kuma ga suna tsatsaye, kowa yana kallo. Wannan rana babbar rana ce. Busan farko kowa zai mutu, duk wanda ma bai mutu ba zai mutu. Sai dai kawai wanda Allah ya toge su. Wasu athar sun tabbatar da cewa akwai shi mala'ikan ɗaukar rai, akwai wanda suke ɗauke da al'arshin Allah subhanahu wataala, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, da sauran wasu mala'iku wanda suke da girma. To har da su mala'ika Jibril. Athar ɗin ya ce za a zo, Allah da ya ce to su waye suka rage? Mala'ikan mutuwa da ya ce to akwai wani da wani da wani. Allah da ya ce duk kaje kaje su baka rayuwarsu, duk za a ja ka rayuwarsu. Ƙarshe da Allah da ce to sai waye rage? Ce sai ni. Allah ce to cire ranka ka bani. Mala'ikan mutuwan ma kenan, da kansa cire ran zai bayar. Wallahi mutuwa fitina ce. Wanda ga baya tsoron mutuwa ko wawa ne wallahi. Wata rana kawai Allah ya jarrabe ka ga yadda ake ɗaukar rai, ko dabba ce, wallahi ya ishe ka aya. Wallahi ya ishe ka aya. Amma ka ga mutum ana mutuwa yanda ka san shi ba mutuwa ake ba, kawai kullum ma ƙaro walaƙanci yake yi. Ana mutuwa fa a gabansa fa, yana fa gani fa, wai amma shi yana har yanzu a cikin wanda suka mutun nan akwai wanda sun fi ka kuɗi, inda kuɗi ake bara da ba su mutu ba. Akwai wanda sun fi ƙarfi, inda ƙarfi ne abun da ba su mutu ba. Akwai wanda sun fi ka ilimi, inda ilimi da ba su mutu ba. Kai duk lissafin ma a bari Annabi sallama ya mutu. In aka ce Annabi sallama ya mutu, ai kaga amma to waye ma da ka maka? Baka buƙata kama kowa. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, Allah ya ce wa ma Muhammadun.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Jazakumullahu khairan.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Akwai wani ya ka nemo. Menene allazi amata ne? Menene fa huwa allazi
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين.
yawo yawo. Na'am, jamil. Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad sallama matsayinsa matsayin sauran manzanni ne da suka gabace shi. Su ma sun mutu kenan. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, haka ne ko? Idan ya rasu ko aka kashe shi a filin yaƙi sai ku juya ku fasa yin imani. Wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurra Allah shay'a. Wanda ya juya da bayan bayansa ya ce ya fasa imanin to bai cuci Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin, da sanan Allah zai saka ma wanda suka yi masa godiya cewa annabi kawai shine silan shiriyarsu, amma ba shine abin bautansu ba. To lallai Allah ya faɗa haka ne saboda ya isar da saƙon cewa lallai Annabi sallama zai rasu. Ko ba haka ba ne? Allah sake cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Zaka rasu, su ma kuma me? Za su rasu. Kenan Annabi sallama an tabbatar mana zai rasu. Kuma ya ce wallazi yumituni thumma haka ne? Thumma yuhyin. Shi zai kashe ni kuma ya sake raya ni. To kuma ya tabbata Annabi sallama ya rasu. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sannan Abubakar yake cewa wanda yake bautan Annabi Muhammadu to ya sani Annabi Muhammadu ya rasu. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda kuma yake bautan Allah to ya sani Allah shi rayayye ne baya mutuwa. To kenan an gaya mana ta ɗayan biyu, Allah ya ce za a maida mu in ma ta hanyar mutuwa in ma ta hanyar tayarwa. Kuma duk mun yadda fatan mu Allah ya sa mu mutu muna masu imani, ya tada mu muna masu imani. Kuma Allah ya ce alƙawarin na gaskiya ne. Innahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Shi yake faran ƙagan halittu ya kuma sake dawo da su. Wannan shine sha'anin Allah subhanahu wata'ala. Ay yunshi'uhu thumma yumituhu thumma yuhyihi lil ba'th. Ya fari halittan, ya kashe halittan, sa'an nan kuma ya sake raya halittan domin tsayuwa a gabansa. Wallahi kuma kowa sai ya tsaya. Wallahi kowa sai ya tsaya, ba wanda sai ce shi ba zai tsaya ba. Wallahi sai ka tsaya ko kai waye a gaban Allah. Allah dai ya sa mu tsaya cikin farin ciki. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa yakan yi haka ne saboda ya sakanka ma waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai. To lallai fa in kana son sakamako sai ka yi imani sai kuma ka yi aiki na ƙwarai. To in ka yi imani ka yi aiki na ƙwarai, Allah zai maka sakamako bisa adalci.
Allah subhanahu wata'ala baya tauye komai na bawa, bal sai dai ma ya ƙara maka. Yawwa, sai dai ya ƙara maka. Amma wanda suka kafirce kam, in ji Allah subhanahu wata'ala, ya zama na sun kafirce ba su yi imani da shi ba, to Allah ya ce suna da abubuwa kamar haka. Lahum sharabun min hamim, suna da abin sha tafashashe. Tafashashe, ka gwada shan, ka gwada ruwa ya kai boiling point ɗinsa 100, 100 degrees abin nan Celsius, ya kai 100n nan, ka kwankwaɗe kawai, yana tafarfasa kawai ka ɗauka kwankwaɗe, wallahi ba za ka sake ba, wallahi ba za ka sake ba. Na? Ba ya san ce ba zai sakin ba. Ara ma ce an rayu, yasa ai ina ce ai mutum ko ya rayu tafasasshen ruwan nan, in dai ba wai dan akwai wasu wanda suke azaba ma kansu, suke jan mashakka ma kansu, musulunci bai yadda da haka ba. Duk abin da wai zaka ce wai saboda wai kai ka nuna cewa kai jarumi ne, ka kuntata ma kanka, ba a yadda da shi ba. Wanda aka samu zai ta sabar ma wannan kafan shan ruwa tafashashe, wani lokaci ga har ya zo yana iya shan tafasasshen ruwa a hankali a hankali yake yi, amma ai ya wahala, ya wahalar da kansa, ba wanda ya ce haka. Amma ka cire irin wannan wanda suka sabar ma kansu ta hanyar wahalan da ba za a biya su ko sisin ba, haka kawai ka ɗauki tafasasshen ruwa ka sha, ba za ka sake ba. To ba irin wannan ruwan ba ne, ruwa ne na cikin jahannama da tafasansa ya wuce iya tunani. To shi Allah zai ba su su sha. Bayan sun sha tafasasshen ruwa, ga kuma azabun alim, ga kuma azaba mai raɗaɗi. Wallahi kada wai a lokacin da ake karanta ayoyin nan, kada ka ji makwarkwaɗanka baya jin zai wahala, kada ka ji fatanka baya jin zai yana jin wani raɗaɗi. In ana karanto ayoyin nan baka jin komai a jikinka, wallahi ya kamata fa ka tsaya fa ka yi tunani. Wallahi ya kamata ka tsaya ka yi tunani. Dole kawai irin waɗannan ayoyin su dinga sa maka wani shu'uri, ka ji jikinka kawai babu daɗi. Wallahi ka ji jikinka babu daɗi. Wannan shi zai sa ka dinga jin tsoron Allah. Amma ana karanto su kamar ana karanto wasu abubuwa na littafin Hausa, to ayoyin ba su yi tasiri ba kenan. Ayoyin ba su yi tasiri ba. Dole sai ka sabar da tasirin ayoyin a jikinka. Wannan shine zai sa ka ɗauki saƙon, shi zai sa ka yi aiki da saƙon yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Wallahi amfanin Qur'ani kenan. Shi yasa Annabi sallama in ya zo yana sallah wani lokaci sai ga ya fashe da kuka. Tasirin ayoyin kenan ya ji. Amma da ka ji an ambaci jahannama, an ambaci waye azaba, an ambaci waye. Yasa da ga aramomin nan ga sunan suna sallar nan, suna zuwa irin wannan gurin, wallahi wani ma da ƙyar zai wuce wata aya. An sa shi a wutan ne? A'a, shu'ur kawai ya hakaito abun ne, in hakan ta kasance ya zai ji. Sai gaje kawai ya fashe da kuka. Tare da cewa akwai yana da alaka da sanin ma'anan ayoyin. Kai ƙoƙari ka san ma'anan ayoyin. In ka san ma'anan ayoyin, shine zai ba da tasiri ma zuciya da fata. Sai su zama sun ɗauki saƙon. To duk lokacin da ka tuna, sai ka ka dawo hayyacinka. Amma kawai a karanta su haka kawai a wuce, ka ji Allah ya ce za su sha tafasasshen ruwa, baka tuna irin ruwan da kake sha a ce to yanzu saɓaninsa za a baka ba. Akwai azaba mai raɗaɗi, baka tuna yaya a lokacin da fatanka take ɗanɗana wani abu, wani a wata azaba ba. To akwai saken. Allah ya ce lallai suna da azaba mai raɗaɗi sakamakon kafircewa ma Allah subhanahu wa ta'ala da suka yi. Mu dai ya Allah muna magiya, Allah kada ka jarabe mu da kafirci bayan imani. Allah ya sa mu mutu muna musulmai. Na'am, arama sai Allah ya ce mi.
هو الذي جعل
Ya sa mu ne. Akwai wanda kuma suka kafirce, su kuma akwai azaba da mummunan abin sha mai zafi. To sai Allah ya kawo mana wasu ni'imominsa da zai sa mu fahimci cewa fa lallai ya kamata, ya balma ya wajaba mu yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, mu kyakkyawan aiki. Sai Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, shine dai wanda ya sanya rana ta zamanto mai haske, wal qamara nuran, ya kuma sanya wata ta zamanto mai haskakawa, wa qaddarahu manazila, ya kuma sanya ma watan masauƙayya, lita'lamu adada as-sinina wal hisab, dan kusan adadi na shekaru da kuma ƙidaya. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq, Allah bai halicci waɗannan ababen ba sai don gaskiya, sai da gaskiya. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun, shi yake rarrabe ayoyi dan masu mutane masu ilimi su fahimta. Yake ba da ayoyi daki-daki. Wasu wallahi sun haddace Alƙur'ani sakamakon fahimtan ayoyin Allah kawai. Aya kaza da ta zo kawai kaza ne za ta biyo bayanta, kawai haka suka haddace Alƙur'ani. Shi yasa da ka ce masa aya kaza, to ya san kaza ne a bayanta, ya san kaza ne a gabanta kawai. To ana Allah yake cewa shine da ya sanya rana diya ta zamanto mai haske, amma ya ce wal qamara kuma ya ce nuran, ta zamanto mai haskakawa. Akwai bambancin ad-diya wan nur a wajen malamai yadda suka yi ta fassara. Rana tana da haske, wata ma fa akwai haske, amma misali a irin kasantuwarka na mutum wanda yake da hankali, yake da zuciya da ƙwaƙwalwa, sai a aji aka ce ka bambance bambanci tsakanin, ka ba da bambanci tsakanin hasken rana da hasken wata. Ba maganan malamai ba misali, a matsayinka na wanda Allah yake so ka ringa lura da irin waɗannan ayoyin, tafakkuri, ana so ka ringa zama kana lura da irin ayoyin Allah. To da ya ka bambance wannan ababe guda biyu? Allah ya ce ya sanya rana mai haske, wata mai haskakawa. To sai aka tambaye ka me bambancin hasken rana da wata, me za ka ce? Me amsa mu zai kasance? Na'am, rana haskenta akwai zafi. Na'am, wata kuma hasken ba zafi, ko ba haka ba ne? Wannan kaga a fili abun yake. Rana tana da haske amma hasken mai zafi, wata kuma fa tana da haske amma hasken ba mai zafi ba. Wallahi akwai hikima da Allah ya sa haka. Yasa ma kaga ko daga sunan ma sai bambanta maka. Yace ash-shamsu diya, al-qamaru nur. Wasu ma suka ce to hasken rana ɗin nan, diya ɗin nan, shine watan take samu sai ta zuƙa. In ta zuƙe shi, ita kuma da daddare sai ta zo sai ta bayar. Kamar ka ce wani abu ne da duk wani abun da za ka yi sai ka samu Ƙur'ani ya riga ka. Watan nan lokacin da ake lokacin wuni da rana, watan tana sama. Haka za ta yi ta absorbing wannan hasken, kamar yadda panel ɗinka na saman gidanka yana sama lokacin da rana take bashi haske, zai ta zuƙa. Bayan ta faɗi sai wata kuma sai ta ɗebo hasken da ta sha daga jikin rana sai ta baka. Panel ɗinka sai baka haske na abin da ya zuƙa daga hasken rana. Kaga duk wani technology da aka zo ka yi da shi, kafin ka zo da shi daman already akwai shi. Yawwa. Haka watan tana nan ta zuƙa, sai ta zo sai kuma ta juye maka. Ita haskakawa take yi. Abin da sa ka ce haskakawa saboda tana bayyana lokacin duhu ne. Yawwa. Abin da zai yaye maka duhu haskakawa yake yi. Amma abin da hasken zai baka zafi shi haskawa yayi. Yawwa. Rana ta haska ne ba wai dan ka ga abin da baka gani ba. A'a. Ta haska saboda abin da kake buƙata ka gan shi lokacin da ba za ka gan shi a cikin dare ba, wani abu shi ya ɗauki abun saboda ya zo haskaka maka wannan abun. Na biyu, saboda fatan jikinka samu sinadari wanda za ta iya rayuwa da shi. Yawa, shi ne turawa suke ce masa vitamin menene? K ko? D, vitamin D. Yawa, vitamin D kana buƙatan sa. In ka fito ka ɗan yi vaskin a waje, in ka ɗan yi vaskin ka sha zafin rana, to wannan ranan shine zai shiga jikinka ya maka amfani, kuma dole sai da wannan zafin ranan kafin ka iya rayuwa. Hakanan tsiro sai da wannan zafin ranan kafin su iya rayuwa. Shi yasa wasu ma saboda muhimmancin zafin ranan sai ka ga har wayo suke yi. Manya-manyan bishiya idan sun fito suka danne su a ƙasa, su kuma sai su hau sai su tsiro a jikin babban bishiyan saboda samu su ma su yi amfani da wannan hasken ranan. Sai ga ana ce masa wai kauci. Yawwa, epiphytes, ina tsammanin ko irin su ne epiphytes, wanda ga sun hau jikin, ba asalin bishiyan ba ne, ga sun hau jikin bishiya, sun hau ko tsiro a jikin bishiyan saboda dai su ma samu wannan rana. Domin ba samu ranan ba akwai matsala. Yawwa, akwai matsala. Da haka zafin rana ni'ima ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka samu likitoci za su gaya maka amfanin vitamin D a jikinka. Yawwa, za ka fahimci yana da muhimmanci. Ko girma ne kawai, shuka ya fi girma idan yana samun rana sama da wanda kawai bai samun rana. Kuma ka gwada ka gani. Just kawai ka sami irin ka sa iri ka shuka a rana ɗaya, ɗaya ka sa a cikin ɗakin da ba haske, ɗaya ka bar shi yana samun haske, za ka ga bambancin girma. Haka akwai hikima. Duk wannan Allah yana gaya mana saboda mu ciro wasu abubuwa ne. Allah yake cewa zakara huna aw zakaraha huna ba'd ni'amihi 'ala al-mukallafin. Allah sai ambaci wasu sashen ni'imomin Allah akan masu wanda nauyin yana yi bari na bari yake kan su ne mukallafin. Wa hiya mimma yastadillu bihi ala wujudihi wa wahdaniyatihi wa qudratihi wa ilmihi wa hikmatihi bi itqani sun'ihi fi hadaini al-muta'aqibaini ala ad-dawam. Wannan Allah ya ambace su ne saboda ya nuna maka, ya kafa maka dalili ko hujja na nuna cewa lallai akwai shi. In dai zaka ga rana ta fito, ka ga wata, to ya nuna maka cewa akwai wanda ya yi su. Wanda ya yi su nan shi ya yi ka, shine Allah subhanahu wata'ala. Kuma yana nuna maka cewa kaɗaituwansa kenan, domin inda ba don shi kaɗai ba ne, wata rana sai an samu mai jayayya. Na'am. Eh, لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدت.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake da mulkin sama ko sammai da ƙasa. Inda a ce sun kai su biyu, akwai wani Allahn shi ma. A wani gwayan ce la zahaba kullu ilahin bima khalaqa. Kowa dai ce kai an ɓata min rai, a bani kaso na. A raba kawai, a raba mulkin saman. Wannan ya ce daman shi sama ta kaza nasa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah makaɗaici ne. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa inda akwai allolin fiye da ɗaya, to da ma mulkin ba zai yi ba, da dukan samman sai sun lalace, sun rugurguje. Shine malam yake cewa yana nuna kaɗaituwan Allah subhanahu wata'ala da ikonsa da iliminsa da kuma hikimarsa, ta yadda ya kyautata halittan samman nan, ya kyautata halittan ƙasa, ya kuma sa waɗannan rana da watan a cikinsu suna tafiya. Wannan wani tsari ne da mutum bai isa yi ba, tsari ne daga Allah wanda mutum bai isa yi ba. Shine Allah ya ce, shine dai ya halicci rana sai ya sanya mata diya. Diya ɗin nan wasu suka ce shine suka ce aqwa minan nur. Shi diya ɗin nan yafi Annur, ƙarfi. Eh, to ai dole ya fi shi ƙarfi saboda kaga haske ne tare da me? Tare da zafi. Yawa, haske ne tare da zafi. Kuma dama yawanci akwai hikima. Wannan hasken da zafi, wannan hasken da sanyi, kuma ɗabi'an jikin ɗan adam kenan. Akwai sanyi, akwai zafi. Haka ɗabi'an cututtuka da suke damun ɗan adam. Cutuka imma mai zafi ne, imma mai sanyi. To cutan sanyi akan magance shi da zafi ne. Shi yasa in sanyi ya dame ka sai ka shiga rana, sai ka sha zafin rana, sai ya tafi da wannan sanyin. In zafi ya dame ka kuma fa sai ka shiga inuwa, sai ka sha inuwa, sai ka samu sanyi. To akwai hikima. Kuma gashi ba mu je kan abubuwan saƙon ayan ba, an ce saura minti 5. A taƙaice dai Allah ya ce wa qaddarahu manazila. Ko kuma min huna qala al-hukama, daga nan ne malaman hikima suka ke cewa inna nural qamari mustafadun min dawi shams. Hasken wata ya samo shi ne daga jikin rana. Ya daga cikin rana wata yake ya samo haskensa. Wa qaddarahu manazila, shi watan Allah ya sanya masa masauƙayya. Ai qaddara masirahu fi manazil, Allah ya kaddara mai tafiyan wata a bisa ga wasu masauƙayya ne. Shi yasa wani lokaci zaka ga da a ce ka duba wata a guri kaza, in wata watan ku ta zo ce maka a'a ta guri kaza zaka duba ta, saboda masauƙayya tana da matafiya mabambanta, kuma gwargwadon nisan tafiyan ne shi yake jawo tasirin bambancin abin nan masauki. Shi yasa malam yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya kaddara ma wata masauƙayya, kuma masauƙayyan nan a yanda suke faɗi shine guda 28 ne. 28 ne masauƙayyan. Wa hiya ma'rufatun yanzilu al-qamaru fi kulli laylatin minha manzilan. A cikin 28 ɗin nan a koda yaushe wata yakan je ya sauka ko a waɗannan masauƙayya ɗin. Shi ya san inda zai je, ya san masafa daga tafiya kaza zuwa kaza zai kai shi zuwa masauki kaza ne. In misali zai yi tafiyan awa 8 ne, ya san inda zai sauka. In zai tafiyan awa 10 ne, ya san inda zai sauka. Kowane masafansa da inda zai abin nan masaukinsa yake. Wanda suka yi dirasa akan abin shafi wata, su duk sun san wannan karatun, kuma su da su fi gaskata Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ma suke cewa manazilul qamari hiya al-masafatu allati yaqta'uha fi yawmin wa layla. Masaukin wata yana da alaƙa ne da tafiyan wata da zai take, tazaran da wata zai take cikin tafiya a cikin wuni da dare, bi harakatihi al-khassati bi, da irin motsinsa ko tafiyansa da shi yake ɓance shi. Wata yana tafiya, wata tafiyansa ba irin na rana ba ne. Yawa Allah ya sa wata tafiyan wata ya zamanto daban na rana daban. To ala ayati hal, hikima Allah ya ce li ta'lamu adada sin wal hisab, ko don ku san adadi na shekaru da kuma ƙidaya. Ai fa inna fil ilmi bi adadi sinina min al-masalih ad-dunyawiyya aw ad-diniyya wad-dunyawiyya. Allah yake cewa sanin ilimin adadin shekara da kuma lissafi ilimi ne wanda yake da alaƙa da maslaha na duniya da ma lahira gabaki ɗaya, ma la yuhsa, wanda kai ba za ka yi ƙidanyewa ba. Yanzu ko da yanzu watan da muke cikin nan na Ramadan, sanda kai ta lissafi kafin ka zo kasancewa an shigo Ramadana, inda ba duk lissafi ba da ba za ka sani ba. Haka nan lissafin kake kasancewa yau azumi an kai 25, da ba duk lissafin da ba za ka sani ba. Da a ce kawai ranar tana tsaye ne, watan tana tsaye guri guda, wannan lissafin duk kaga baka san su ba. To yana daga cikin hikiman Allah subhanahu wata'ala. Shine malai yake cewa akwai sauran ko ya cika? Ya cika. Dole za mu yi haƙuri. Ayan tana da gaskiya saƙonni wanda suke da muhimmanci. In Allah ya sa muna cikin masu numfashi, gobe za mu ƙarasa abubuwan da malamai suka ɗan yi bayani game da wannan aya kafin mu je aya ta gaba. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada.
Na manta saƙon daga faɗin da ya kawo mai.
To, abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah mana gafara. Wata baiwar Allah ta kawo mushafi na Alƙur'ani da girma, gashi nan izifi 60, cewa Allah ta'ala ya karɓi wannan sadaka da gare ta, ya kai ladan zuwa ga iyayenta. Muna roƙon Allah, Allah ya yi rahama ma iyayenta, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, da dukkanin sauran iyaye da suka rasu, Allah ta'ala ya musu rahama. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.